Alhamdulillah jama'a, a ci gaba da yarjejeniya da ƙasar American take ƙoƙarin yi tsakanin ƙasar mamaya da kuma dakarunmu na musulunci na Gaza. A lokacin da ƙasar American ta fito ta bada tsare-tsarenta ga ƙasar mamaya, inda ƙasar mamaya ta karɓi wannan yarjejeniyar tarab akan cewa ta amince kuma tana shirye, duk da mun gaya muku dalilin da yasa suke so su tsagaita wuta. A duk daga wannan lokacin dai dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, ba su fito da sanarwar komai ba akai wannan abin. Abin da suka fito da shi, suka ce sun ji daɗin yarjejeniyar, amma kuma za su je su yi shawara. To alhamdulillah jama'a, sun riga sun yi shawara, inda suka fito da wata doguwar takarda mai ɗauke da doguwar rubutu, inda suka ce sun yarda da duk yarjejeniyar da ƙasar America da kuma ƙasar Qatar da kuma ƙasar Masar da ƙasar Dubai da kuma ƙasar Masar da suka yi. Suka ce amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, shine ba za a taɓa dukan su a rami ɗaya ba, ko kuma in ce an sha su sun sha, inda suka ce duk yarjejeniyar da aka tabbatar ko kuma aka bincikar, to su tabbatar da cewa fa yanzu dolen dole ba irin waccan za a yi musu ba, ba irin waccan ta yaudara za a yi musu ba. Sun yarda da yarjejeniya, za su yarda da yarjejeniya ne a lokacin da su kuma suka gindaya sharuɗin su. Abu na farko, sun ce tun kafin ma a kaddamar da yarjejeniya, ƙasar Yahudu ta tattare komai nata daga cikin Gaza, ta fita daga Gaza. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ta fito ta tabbatar da cewa dukkan wani guri da ta mamaye a Gaza, to ta yi ƙoƙarin ficewa ta bar wannan gurin. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma, ta tabbatar da cewa dukkan waɗanda aka kama aka yi garkuwa da su, wato a prison ɗinsu, a fitar da su ga baki ɗaya. Idan aka yi wannan abin aka samu kamar sati 2, to sannan sai a zo a zauna a tabbatar a ga me ya kamata a yi a matsayin yarjejeniya. Abu na biyu kuma, abu na uku, na huɗu kuma shine ba su yarda da yarjejeniyar kwana 60 ba fa, sai dai a yi yarjejeniyar dindindin. Yarjejeniyar dindindin, ƙasar mamaya ta je can, kar ta sake ta kawo hari ko kuma ta yi ƙoƙarin mamaya ko kuma ma ta tunkari dakarunmu, ba ruwanta da abin da ya shafi da abin dakarunmu, abin da ya faru, abin da ya shafi Gaza kenan ga baki ɗaya. To amma jama'a, a tunaninku kuna ganin ƙasar mamaya za ta iya jura da irin wannan sharaɗin da dakarunmu na musulunci suka bata? Amsar ita ce ba za ta taɓa yin haka ba. Asali ma mun san dalilin da yasa suka buƙaci wannan shirin a cikin gaggawa. Asali ko da sun amince, wallahi ba za su amince, ko da sun amince ba za su yadda su janye ga baki ɗaya ba, kuma ba za su yadda su saki hanyoyin abinci. Na manta ban sako muku a sakar musu abinci da magununuwa, musamman a tsakanin ƙasashen nan Masar da Jordan da dai sauran bododi, su shigo babu gate, kuma sannan kowa zai iya shiga kowace ƙasa ya dawo ya ci gaba da harkokinsu. Ƙasar mamaya ba za ta yadda da wannan ba, kuma ƙasar mamaya ba za ta yadda ta janye sojojinta ga baki ɗaya ba, kuma ƙasar mamaya ba za ta yadda ta dawo da guraren da ta mamaye ba, kuma ƙasar mamaya ba za ta taɓa yadda ta dawo da fursunonin da aka saki ba. Idan ƙasar Amerika, ƙasar mamaya ba ta yi wannan ba, to ba ta ɗauki hanyar da za a zo a yi sulhun ba, sai dai a ci gaba da yi kuma ba sai dai a ci gaba da yi. To wannan shine sharaɗin da dakarunmu musulunci na Gaza suka fito da ƙasar mamaya, kuma sun ce lazim in har ba su ɗauki wannan sharaɗin ba, to fa sai dai ga fili ga mai doki, sai dai a ci gaba da gwabzawa. Kuma wallahi suna nan suna ta ɗiban kashin su, musamman yan kwanakin nan. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, duk da dai mun san me dalilin tsagaita wutan, me yasa za a yi ta, me yasa za a yi ta. Ƙasar Isra'ila tana neman, a ƙasar mamaya tana neman ta dan samu hutu ne ta koma wani guri, to shi yasa take so da dan zagatar da wannan. Amma dai a yanzu dai ba magana tsagaitawa ga baki ɗaya. Burin da suke so su yi, su tsayar da nan su koma nan, to sai dai su tafi ga baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai duk inda suke, a gama da su.
Ikon hanawa. Lokacin waɗannan Larabawan su ne wasu Larabawan kirki, Larabawan banza, Larabawan wofi, wanda ba su ma san kimar kansu ba, balle san kimar wani. Kama abin da Tinubu yake ne akan maganar Nijar. Me ya haɗa ma ECOWAS da maganar Nijar? Wanda fa suka kirkiro ECOWAS ɗin nan fa sojoji ne da juyin mulkin suka kirkiro suka kafa ECOWAS. Kuma suka ce ma ECOWAS ɗin Economic Community for West African State ko kuma of West African State. Wannan wasu ƙasashe ne suka yi ƙawance na tattalin arziki. Yanzu kai ƙawance na tattalin arziki da mutum, zai baka kaya a shagon shi ka siyar, zaka ba shi kaya a shagon ka ya siyar. Sai ya kori yaron shi ya kawo wani, ina ruwanka? Ya shafi da ku? Kai babu ruwanka ai. Me ya haɗa ECOWAS da magana yaƙi? Me ya haɗa ECOWAS da magana juyin mulki? Su mutanen Nijar sun yadda su dake da wahalar da suke sha akan wasu azzalumai daga waje zo su ringa kwasan dukiyarsu a banza suna mai da su baya, gwamma su sha wahalan su sa ƙasarsu a turbar da ya kamata. Sun yi laifi? Kai Tinubu ka zo ka ce a shikenan, ka kori su daga ECOWAS, kuma ka koma kana lallashin su dawo. To haka da Larabawa da wannan abin haka yanzu ake.
Kuma wallahi in mutane ba su yi da gaske ba, kullum nakan faɗa mutane, in mutane ba a yi da gaske ba, wallahi irin zaluncin da ake a gwamnatin nan, abubuwa da yawa mukan kau da kai saboda wasu da suke tare da su na ƙwarai. Ba lalacewa duka, za ga an samu ɗaya, biyu, uku, huɗu wanda yake na ƙwarai. To akwai waɗanda muke jin nauyin su suna tare da gwamnatin, muna jin nauyin su ga kowane lokaci muna sukan waɗanda suke tare da su. Shi sanya wallahi wani abu muke shiru. Amma fa duk da haka bai hana wallahi muna nan muna ƙoƙari don masu sani. Na san jami'an tsaron leƙen asiri suna gaya musu kan masu ji wai muna tattaunawa da abokan zaman mu Kiristoci. Muna son mu samu ƙuri'u masu yawa da in Allah da za mu kawo ƙarshen wannan zaluncin. Mu ba mu ce za mu zaɓi jam'iyya kaza ko jam'iyya kaza ko jam'iyya kaza ba, a'a, duk inda aka tsaye da mutumin kirki to za mu haɗu mu goyi bayan shi. Mutumin kirki yawa, amma ba za mu yadda a yi ta mana sagegeduwa ba, a yi ta mana sarkiyar dabaruwa ba. Ana ɗiba kuɗinmu, ana ɓanna da su, ana abin da aka ga dama da su. Wannan coalition ɗin da ake cewa wai za a yi ko kuma da aka yi suka yi wata jam'iyya, abin ban dariya ne ma, astaghfirullah. Yanzu a wannan coalition ɗin akwai El Rufa'i, shi ya kori mutane aiki, shi ya rushe mutane gidaje, shi ya ringa ma mutane izgili, shi ya sai da kadarorin Najeriya lokacin Obasanjo. Kai tsammanin za ƙulla alheri da shi? Akwai ministan shari'an lokacin Buhari wanda lokacin da yake ministan shari'a ba lokacin da aka karya bayan kotunan shari'a a Najeriya irin lokacin shi. Wani ɗan Birnin Kebbi, sa Abubakar Malami. A saki mutum a kotu a kama shi, haka aka musamman da suki. Sau kusan 10 kotu ta sake shi a kama shi, an sake shi a nan yana fitowa za a kama shi. In an sake shi a nan yana fitowa za a kama shi. Su ne za ka yi magana za su yi maka adalci waɗannan? Wannan ne za su yi maka adalci? Wanda a lokacin shi ne fa babban alƙalin alƙalai na ƙasa mai ci aka je gidan shi aka kama shi aka wulaƙanta shi. So nan ne za ka yi magana haka? Amma a lokacin Diezani tana nan tana yawo, ita ta gama duk abin da za ta yi na ba da kalan mai ba a kama ta ba. A lokacin Emefiele na kan kujerar shi, duk cuwacuwar da aka yi na nan ba a kama shi ba. A wannan coalition din kawai suna, ba sunan shi coalition ba, sunan shi convulsion. Ka san convulsion, Alamadu? To shine mutum ya ringa wani jijjiga na farfadiya haka. To wannan jijjiga ne, shirme kawai suke. Amma mu za mu yi na gaskiya. Muna nan muna tattauna da mutane, za mu iya ƙoƙarin mu in Allah yadda wannan abin da suke yi a tsaye da ɗan takara da ƙarfi da yaji, a yi kaza a yi kaza, insha Allah sai ya zo ƙarshe. Sai dai in Allah bai kai mu 2027 din ba, amma in Allah ya kai mu, muna nan muna ƙoƙari, za mu iya ƙoƙarin mu. Waɗanda ma suke cewa ba za su yi zaɓe ba a baya, muna nuna musu da baƙiƙirin gwamma baƙi-baƙi. Da mu bari ba a yi zaɓen ba, a yi ta kawo mana azzalumai, gwamma mu ƙoƙarin da za mu samu sassauci akan zalunci. Dan in ba haka aka yi ba, abin zai tafiya ne akan yadda ake. Yanzu wannan abin da aka zo da jiya ne nake gani wani na rubutu akan maganar menene ko maganar filaye a Abuja, wai Wike minista Abuja yana ba 'ya'yan shi da 'yan uwan shi filaye. Na ce shi Buhari da ya shekara 8 ya kawo wani soko ya minista shekara 8 bai komi ba fa. Ai su suna amfani da damar su ne. Shekara 8 wannan ministan da ya sauka na Abuja Malam da wuya ka sami minista soko irin shi. Minista Abuja wallahi a yanzu zaka iya bada miliyan 10, 20, 30 dan ka ga Wike. Amma shi yana minista Abuja, zaka zo ne ma zaka wuce, yan sanda za su ce ma yana ciki fa an zaka gan shi. So da ka gan shi da ka ga mu ɗa na bakin masallaci tafiyarsa ɗaya. Haka Buhari ya gama mulkin shi ba a yi komai ba, ba a amfana ma ɓangaren shi komai ba, ba amfana ma al'ummar shi komai, sai fitintunu ma. To mu za mu yi ƙoƙari in Allah yadda wannan ayar da Allah ya yi magana akan Larabawa, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. In kuka juya baya zai kawo wasu mutane daban wanda za su yi abin da ya kamata, ba za a zamanto irin ku ba. To muna fatan yanda Allah ya kawo mutanen Iran ya musanya Larabawa da su, to mu muna fatan Allah ya sa da mu ne Allah zai musanya wannan zalunci da ake a wannan ƙasa. Amma zaluncin ya yawa, ko ba za a yi shiru ba. Allah ba za mu yi shiru ba, za mu ci gaba da ƙoƙarin mu. Wanda duk yake ganin zai kama mu zai kulle mu, bismillah. Ba mu hana kowa ba, ban fi ƙarfin kowa ba, ban fi ƙarfin doka ba wallahi. In ka kira mu ma sai mu je. DPO ne yanzu ya ce in je sai na je. Ba wai sai an kai ta ga maganar AC ko maganar kwamishina ba ko wani abun nan. Amma dai muna shiri.
Ko ba za mu shiru ba, domin 'yan ƙasa ne mu, ba daga sama aka yi ruwa muka sauko ba. Ba za mu tsaya muna kallo ana abin da ba daidai ba. Wallahi in na kallo su abubuwan da gwamnan Kaduna ya saurare mu da muka ba shi shawara, yana sanya mun in ɗan yi kauci akan wani abu akan gwamnatin nan. Wasu abubuwa daban-daban da ya yi, misali mun yi magana akan ma'aikatan Water Board, ya ji ya biya su kuɗin su. Mun yi magana akan a kasu ƙarin kuɗin makaranta, ya ji ya rage. Mun yi magana akan poly, ƙarin kuɗin makaranta, ya ji ya rage. Mun yi magana akan kasuwar Sabon Gari, yadda ake zaluntar 'yan kasuwan da biyan haraji da abubuwa na rashin adalci da El-Rufa'i ya yi, ya ji shekaran jiya ya kori shugaban kasuwa. Kaga duk irin waɗannan abubuwan yana ƙoƙarin ya ji in an gaya mushi ya gyara. Ga maganan kina muka yi magana a yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga ɗin a samu sauƙi, yadda aka yi wannan magana sulhu. Akwai wadda inna ta ce aka ƙwace mata wani guri bisa zalunci, muka yi magana yasa aka mayar mata. Akwai makarantu da aka tsaga, ya ce a fasa. A lokacin da aka yi aikin haji shekara 2 da suka wuce, farkon hawan shi, Sarkin Zazzau ya wahala sosai a lokacin wannan aikin hajin saboda ba a shirya komi ba. Ya dawo muka yi magana, ya ji ya sauke shugaban hukumar alhazan, ya ce ba a kyautata ma alhazai ba. To duka ga irin waɗannan abubuwan shi ya sanya an ka kalla za mu shiru domin iri-irinsu. Amma ba domin iri-irinsu ba ma, Malam Muhammad, in muka buɗe wani gwangwanin tsutsa ai ba za a je abin da za a ji ba. Amma a juru zuwa rafi, wata ran tulu zai fashe. Abin da muka yi daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih.